Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da shigowa YouTube channel na mai suna Umar Faruk Jabadari. Barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. So yau zai za mu ci gaba. Misali, ka gama zana gidanka haka, ka gama dragging kenan haka, ka yi dragging, ka gama komai da komai. So yanzu abin da zai nuna next shine inda za a yi a ce kai misali, kana misali na yi na ina son goge wannan wanda na sako kenan, wannan gashi nan ina son goge shi, bana son sa a kan background ɗina, a kan fili na. So zan danna shi ne haka, gashi nan ga wajen delete nan. Ku riƙa kallon wannan arrow, gashi nan wajen delete. So kawai zan yi deleting ɗinsa haka. Zan danna shi haka in yi deleting ɗinsa. So nan zai ga gidanmu ya kammala, plan ɗin ya kammala ya amma saura ƙofa da window. Abin da muke buƙata yanzu kenan mu saka. Yanzu zan nuna mana yadda za mu saka window ko kuma mu fara da ƙofa. Za mu fara yadda za mu sa ƙofa. Ƙofa dai, idan misali ku kalli can wajen wannan cursor nan wajen, gashi inda arrow nan ya nuna, gashi nan wannan wajen mai layi guda huɗun nan, sai ka danna shi. Kana danna shi haka zai nuno maka general, gashi nan abubuwan da suke cikin gida kenan. Akwai su window, wajen su window, ga generally, ga su wajen falo, ga na ɗakin bedroom kenan, ga kayan kitchen, ga kayan banɗaki, ga kayan office, ga kayan outdoor, ga kayan wutan NEPA. To za mu fara yi da kan wannan kenan, kan wannan na ƙofa da window. Yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga cikin sa daman ga windoji ga su nan. Wannan ƙofa ce, wannan window ne, wannan opening ne, opening window, irin wannan window na wajen, irin opening dai na wajen dining kenan ko kuma wajen lobby. Wannan kuma double door ce, ƙofa mai biyu. Yanzu dai a gurguje za mu fara saka ƙofar mu mai guda biyu kenan, ta fara shiga farkon gidan kenan. Sai mu ita ku danna ta haka, za mu rinƙa in na danna haka, misali danna sau ɗaya haka, za ku ga shi ma buƙata yake kai dragging, ka danne shi haka, ka jawo shi haka, ka dawo da shi daidai inda kake buƙata nan wajen. Misali kana son ka sa ƙofar ka a daidai nan ta shigowa cikin falo kenan, ka sa ta nan mai guda. In kana son, misali kana son ta koma ka ga ta nan ƙafa huɗu, yanda za ka iya ƙara size ɗinta ko ka rage shi. Ka ga nan wajen, kun ga nan wajen, nan ne ake iya ƙara ragewa a ta mafi sauƙi dai, mafi sauƙi za ka danna ta nan ka rage ka ƙara. Sannan kuma za ka iya ragewa ta nan ɓangaren wannan arrow kan guda biyu, za ka iya ragewa ka ƙara ta ɓangaren nan guda biyu. Yau sannan a gurguje, idan misali muna son ya shiga ciki, ƙofar mu ta buɗa ta ciki, ba wai ta buɗo waje ba. Wannan cursor ɗin, wannan arrow ɗin mai guda huɗu, shi za mu ja mu danna shi haka, mu tura shi haka. Misali mu danna shi haka, yauwa mun tura shi, mu tura shi haka, ko kuma duk yanda dai kake so ya ciki dai ya fi dai safely, ya fi dai kyau ƙofar ka a ce ka shiga ciki ta falo. So sai ka nemi kuma ƙofa ɗaya ta wannan ɗakin. Gashi nan, sai ka jawo haka, ka jawo can, ga ƙofa dai mai ɗaya wannan. Ga ta nan, wannan ce ƙofa mai ɗaya, ga ta nan. Sai ka ɗau ita ma ka danne ta, ka jawo ta haka, ka dawo ta daidai nan. Ga ta nan ita ma ta yi ma cif cif, ƙafa 2 da inci 78. So gashi nan yayi daidai. Sai kuma ka ƙara ɗauko irin ta again, ga ta nan wannan ƙofa, ga ta nan. Sai ka ƙara ɗauko irin ta, ka ƙara jawo ta haka. Sai kuma ka ga tunda dai ta kun ga tunda ta fito nan, so muna so nan arrow ɗin nan, wannan cursor ɗin, muna son ta buɗa ciki ƙofar, ba wai ta buɗe waje ba. Sai ka danna shi, ka jawo shi haka, gashi nan yayi. Sai ka ɗan rage shi haka, sai ka yi amfani da wannan arrow, daidai arrow nan, wannan arrow, sai ka dawo da shi haka, ka dawo shi haka. Yauwa, ƙofofin mu sun zauna daidai. Sai kuma nan wajen, nan ya kamata a ce misali da yatsuna guda biyu ake yi wannan scroll ɗin, ba da yatsa ɗaya ba, yatsuna guda biyu, two finger guda biyu, yatsuna guda biyu ake mommotsawa. So nan wajen ba wai normal ƙofa za mu sa ba, opening door za mu sa. Wannan ƙofar kenan, wannan opening door ɗin nan ita ce a wajen, ita za a sa a wajen tunda dai lobby ne. Sai mu jawo ta ita ma haka, mu sa ta a wajen, gashi. Sai mu ɗan ƙara resizing ɗinta. Yanda na gaya muku cewa yanda ake ƙara resizing shine wannan wajen, da shi ake resizing. Sai ka ɗan matsar da shi haka, sai ka matsar da shi haka. A haka dai a yanda nake so dai yayi haka. Ban san dai yanda kuke so ba. So sai kuma banɗakin nan shi ma za mu Ja ƙofar nan haka, mu jawo ta haka. Gashi nan mun sa ta haka. Wannan bedroom ne nan, nan ma nan bedroom, ga banɗakin su guda ɗaya. So sai kuma nan wajen kitchen ne. Sai shi ma ka ja ƙofar ka haka, inda yake kamata ka sa sai ka sa shi haka. Shi ma sai ka jawo haka ka mai da ƙofar haka. Nan ma sai ka jawo, wannan store ne. Shi ma store, sai ka mai haka, ka tura shi haka, gashi ƙofarsa. Sai kuma ka zo ka yi ƙofar waje, emergency exit door, ga ta nan ita ma na kitchen kenan. So mun gama da sa ƙofa, yanzu kuma za mu sa window. Window kuma shi kuma muna buƙatar window, shi kuma gashi nan shi ma jan shi ake, ga window nan. Shi ma jan shi ake kamar yadda ake jan ƙofa. Shi ma za ka jawo shi ne haka. Ga window ɗinka ƙafa biyu, ƙafa biyu ɓangaren ƙwaya ɗaya kenan wajen rufewa. So yanda za mu yi da window yanzu, akwai abin da nake son nuna muku a nan, shine window ɗinmu gashi nan ƙafa biyu ne, handle ɗaya kenan. Zan iya bar shi a handle biyu ko in ja shi ƙafa huɗu haka, in je can, in je nan haka, nan wajen in sa shi haka, nan wajen ƙara size ɗin in sa shi haka, in sa ƙafa huɗu nake son faɗin shi haka. Amma yanda zai yi kyau nake bayani, yanda zai fi kyau shine in mai da shi kamar ƙafa biyu haka. Yauwa, ƙafa biyu. Sai kuma in zo daidai nan wajen, gashi nan size ɗin nan, daidai size ɗin nan, sai in danna shi haka, in yi locking ɗin shi, in rufe shi kenan. Sai in zo daidai nan wajen haka, kuna gani ai wannan wajen clone kenan, kamar copy kenan. Sai kai cloning ɗin shi haka, kun ga yayi copy and paste. Sai ka ja shi haka, ka ja shi haka, ka haɗe shi haka, ku haɗe shi haka. Sai ku ƙara danna shi haka, ku yi dragging haka, ku yi selecting ɗin nan, sai ku ƙara cloning, ku ƙara copy, ku ƙara jan shi haka, ku ƙara copy, ku ƙara jan shi haka. So sai ku ɗan gyara shi dai, ya danganta da yanda za ka sa shi. Ka rinƙa kula da dimension ɗin ko da yaushe. Yauwa, haka dai perfect, yayi kyau. Yauwa.
I know they move that way. Don't make me move that way. Me, I know one sleep for highway. For you cross guys, look at your sideways. Me, I know come look us for child's play. So I say them they find me. For the long time I've been silent. I dey run am, I be styling, but they think say I'm in hiding, 'cause they don't know how to find me.
Na gaya muku shine yanzu nan misali wannan window na banɗaki kenan ba zai zama ɗaya da na sauran windunan ba. So in ka ɗan danna shi haka, sai ka yi cloning haka. Shi ma yanda za ka yi cloning, sai ka jawo shi haka, ka jawo shi daidai center inda kake so sai. Amma tsayin sa muna so ya zama kamar ƙafa biyu, tsayin window na banɗaki kenan, ba tsayin sa normal. Sai ka danna daidai nan inda dai za mu canza tsayin window, daidai wannan layukan guda uku shi za ka danna. Sai ka danna shi, kana danna shi zai kawo ka nan wajen canza tsayin window ko kowane window. Ga wajen canza tsayin sa nan, height kenan. Sai ka danna height ɗin nan, sai ka danna 2 feet, daman tsayin sa 2 feet muke son ya kasance a 2 feet by 2 feet square kenan. Sai mu danna, sai muyi clone ɗinsa shi ma, muyi ƙara clone ta dai shi iri ɗaya ne da na store. Ga wajen clone ɗin, copy kenan. Sai ka danna clone, ya ma copy irin sak. Sai ka jawo shi nan, sai ka kawo shi daidai nan wajen yayi. Yauwa, yanzu komai yayi daidai. Gashi nan windunan mu sun hau da kuma ƙofofin mu sun hau. Sannan kuma yanzu za mu duba shi in 3D view kenan, mu ga yaya gidan mu yayi. Gashi nan inda ake duba in 3D shine gashi nan 3D view nan wajen shine ake dubawa, ake checking in 3D view. Sai ka danna shi haka, kana danna shi gashi nan. Sannan kuma da hannu biyu ake motsawa, da hannu biyu haka ake scrolling, hannu biyu haka ake scrolling. Gashi hannu biyu gashi nan. Kuna gani ina motsa gidan, ga yanda gidan mu yayi.
Ga komai da kuma yanda so ga yanda gidan mai. A nan dai za mu dakata, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyon yanda zan nuna muku yanda za ku yi sa kayan ɗaki, komai da komai dai, in Allah ya haɗa mu a wani bidiyon. Na gode. Kar ku manta ku mana subscribing, ku mana liking, ku sharing, ku comment da duk akan duk wasu abubuwa da ku gane ba.